Hausawa suna cewa duniya ta fi bagaruwa jima, kuma yin daren tuwo baya nufin za a kwana da yunwa. Sai dai ni Hasiya, yau gashi na yi tuwon amma kuma na kwana da yunwar. Astagfirullah, ina yau zan saka kaina? Zaune nake cikin adaidaita sahu, direba na ta maka wuta. Ni kuma na yi ƙwal a gidan baya, sai faman duba agogo nake lokaci bayan lokaci. Saboda mahimmancin zuwa na asibitin Malam Aminu Kano cikin lokaci. Sai dai tun daga sa'ar da muka tsaya muka ɗauki wasu samari su biyu. Sai na samu kaina cikin addu'ar yin latti kafin ƙarasawa inda za su sauka. Ban ƙi ce danjar ba da hannu ta tsare mu ba, ko gosulo yadda za mu samu ƙarin minti 30 ko ma awa ɗaya. Na san yadda mijina ke kishi na, ga kuma huɗubar da zuciyata ke bijiro min, amma sai na zaɓi tuba bayan aikin. Tunda dai, ai Allah gafurin ne kuma rahimin. Tafiya muke cikin gari a sukwane, ni kuma sai sake lankaɓowa nake cikin ɗan saurayin nan. Ina mai yi kamar gyangyaɗi ne ke ɗiba na. A zuciyata nake ta nanatawa, to yanzu wannan ai ya zama ruwan dare. Lokaci ne kawai Allah ya kawo mu, don haka ba yadda za mu iya da wannan tsari. Haka dai na ta saƙau da kwantau na yasassun tunanin da nake madogara da su kan wannan lamari da ya zama gobarar daji cikin al'umma. Da yake daga yankin Mil 9 muka fito, tare da shigowa cikin gari. Daidai gadar Kabuga, a nan muka sauke ɗaya daga cikin samarin. Saboda gaggawar da yake, har kusan kaɗe shi aka yi yayin da zai tsallaka. Ko gaggawar me yake zai je a kaɗe shi a banza? Na faɗi ba tare da sanin zancen ya fito fili ba. Babu wanda ya tanka min, don haka sai ni ma na ja ta zugen bakina na ɗaure. Mun yi ƙura za mu tashi sai ga wata budurwa daga ganinta 'yar makaranta ce, saboda kalar suturar da ke jikinta. Ta saka hannu muka tsaya, gyaɗi-gyaɗi malam. Maimakon da saurayin da yake kusa da ni, da ya fita ta shigo, sai ni zurf na fito nima tare da yi mata umarnin ta shige ciki. Haka yarinyar nan ta shige ba ta yi musu ba. Ni kuma ni kaɗai na san dalilin da ya sanya ni wannan fi'ili. Yayin da muka ci gaba da tafiya ni da wannan ɗan saurayi muka koma a inda muke. Ban yawo ne ba sai ji na ya ce, "Mai adaidaita, idan ka samu wuri." Haushi ya kama ni. Ya za a iya sauka a nan? Bayan da farko gadar Dangi ya ce zai je. Bai yi wata wata ba ya biya kuɗinsa tare da hayewa wata adaidaitar, kamar yadda na hango shi ta madubin gefe na adaidaitar da muke ciki. Bayan wasu daƙiƙu aka sauke ni bakin asibiti. Da ranka ya ina tuna cewa ni kaɗai ake jira na kawo kuɗin da za a fita da umma ta ƙasar Amurka, ai mata da shan ƙoda. Na shiga na tarar dangi duk an haɗu ana tsimayi na. Na saka hannu na zaro jakata, da nufin na miƙa musu dalolin da su ne a haƙƙo na samun damar yi wa ummata tiyatar. Sai dai kash, sai kuɗi ya ce ɗauke ni inda kika ajiye ni. Na zabura tare da cire hijabin jikina, wai ko maƙalewa ta a jikina. Ban gani ba, babu kuɗi babu labarinsu. A nan ne tariyar baya zuwa lokacin da mijina ya shigo gida, ɗauke da kuɗi cikin ambulan. Mijina Auwalu ya buɗe tare da ƙirgawa ɗaya bayan ɗaya har suka cika. Ya damƙa man tare da cewa, "Hasiya, kuɗi sun cika $2,000. An samu canji, zan riƙe mu ci gaba da cefane da shi kafin na ga sana'ar da zan kama. Tunda motar da nake bubbugawa ita ma ta shiga ciki." Na karɓa ina jijjiga kai. Ya sake duba na, ki kula sosai. Wannan kuɗin yana da muhimmanci a gare mu domin shi ne rayuwar umma. Na dube shi cike da gamsuwa da irin damuwarsa kan jinyar ummata. Na shiga ɗaki na ɗauko jakar da umma ke saka kuɗi idan za ta kasuwa. Na cusa kuɗin tare da ɗaurewa a ƙuguna. Yayin da na ɗauko zumbulelen hijabina da ƙyallen niƙabin da ya rufe fuskata. Auwalu ya dube ni tare da yin murmushi, matar aljanna. Ya furta kalmar da salon jinjina. Auwalu ya dube ni tare da yin murmushi.
Matar aljanna. Ya furta kalmar da salon jinjina min kan yadda nake kare masa mutuncinsa a idon duniya tun bayan aurenmu. A shekarar da General Abacha ya bar mulki kenan. Maganar ƙanin mahaifina ce ta dawo da ni cikin hayyacina. Hasiya, ina kika kai kuɗin? Na dago kai a gigice, idanun kowa a kaina yake. Bani da zaɓi, haka na kada baki na fara labarta musu yadda wauta da son zuciya ta saka ni jingina jikin wancan saurayi. Suka ɗauki sallallami, kowa na faɗin albarkacin bakinsa a kaina. Har da masu cewa damun kamun kaina duk na ƙarya ne, kura ce lulluɓe da fatar akuya. Nishin mahaifiyata ne ya mayar da hankalin magareta. Zuciyarta ce ke bugun uku uku, da ƙyar ta iya buɗe bakinta. Hasiya, kin yasar da tarbiyyar da na ɗora ki a kai. Kin wa son zuciyarki. Na gode da salwantar da kuɗin nema min lafiya da kika saboda zama waje ɗaya da saurayi a adaidaita. Harshenta ya datse a tsakanin haƙoranta. Idanuwanta suka kafe. Kuka ya mamaye wajen, yayin da ni kuma na rasa gane a duniya nake ko kuma a'a. Me hakan yake nufi? Mahaifiyata ta mutu da ɓacin raina, ko kuma ni ce ma na yi sanadinta? Zuwan mijina maimakon ya daidaita yanayin da nake ciki, sai ma sake ta'azzara shi da yi. Ni da yake ina da maƙiya da yawa cikin dangi, sai da aka samu wani ya tsegunta masa dalilin da ya janyo aka sace kuɗin nan. To dama Auwalu ya lafiyar kura, balle kuma ta yi zawo. Kishi ne ya jagorance shi har ta kai ga ya sake ni. A cewarsa, ko da ya zauna da ni, zargi ba zai bar shi ba, kuma ya san aure baya yiwuwa da zargi. A gaban dubban jama'a ya ban takarda ta ya wuce. Ni kuma ina ta nadamar yadda ƙaramin laifi ya haifar da babban sakamako irin wanda na girba tun a nan gidan duniya.